Jama'a, barka da warhaka daga nan BBC, ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. BBC ta samu izini na musamman don shiga wani katafaren otal a Saudiya inda ake tsare da wasu manyan mutane bisa zargin cin hanci da rashawa. Hukumar bada Lamuni ta Duniya ta gargaɗi shugaban Zimbabwe mai jiran gado da ya ɗauki matakin farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar. To za mu ji yadda masana ke kallon makomar ƙasar ta Zimbabwe. Akwai kuma rahoto akan ƙoƙarin da ake yi na kare wasu harsuna a kudancin Afirka daga ɓacewa daga doron ƙasa. A Saudiya har yanzu ana ci gaba da cece kuce akan gagarumin shirin nan na yaƙi da cin hanci da rashawa wanda yarima mai jiran gado Muhammad bin Salman ya ƙaddamar kusan makonni 3 da suka wuce. Har yanzu dai ana tsare da wasu manyan mutane kusan 200, amma ba kurkuku aka jefa su ba, ana tsare da su ne a wani katafaren otel. To BBC ta samu izini na musamman domin shiga otel ɗin. Gadar rahoton Haruna Shehu Maraba Jos.
Tawagar BBC ta samu shiga ciki da tsakar dare tare da rakiyar 'yan sanda. Babu wani da yake iya shiga otal ɗin yanzu ba tare da an bashi izini ba. Otal ne da aka fi magana a kan shi a duniya yanzu. Otal ne a Riyadh na alfarma sosai, amma yanzu ya zama gidan yari na attajirai. Jami'an Saudiya ne suka shigar da wakilan BBC ciki, tare da faɗa musu cewa kada su ɗauki hoton fuskoki, kar kuma su naɗi bayanai a ciki. Su ne fursunoni mafiya gata a duniya yanzu, babu abin da suka rasa illa 'yanci. Gwamnatin ƙasar ce dai ke biyan kuɗin zaman nasu a nan. An shaida wa tawagar BBC cewa kashi 95 cikin 100 na mutanen suna da niyyar ba da kaso mai yawa na dukiyarsu domin a sake su. Yarima mai jiran gado mai shekara 32 ya farma 'yan gidan sarauta da manyan ministoci da kuma hanshakan masu kuɗi a wani yunƙuri na yaƙi da cin hanci da rage ƙarfin iko ga wasu. Sai dai bayan wasu makonni, mutane da dama na ci gaba da tambaya game da dalilin kamen a wannan lokaci. A wajen otal ɗin da ya zama kurkuku ga wasu, 'yan Saudiya da dama suna maraba da matakin kawo ƙarshen cin hanci a ƙasar. Sai dai akwai haɗari, akwai yiwuwar yarima mai jiran gadon ya samu makiya da kuma rashin tabbas da zai iya kawo tarnaƙi ga zaman lafiya a ƙasar da sauye-sauyen da ake buƙata. Yarima mai jiran gadon yana fatan duk mutanen za su fita daga wannan otal ɗin zuwa ƙarshen wannan shekara. Idan aka bar wannan dambarwa ta ja da yawa, za a ci gaba da samun tambayoyi a Saudiya da ma wasu ƙasashe game da abin da ke faruwa a cikin otal ɗin.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Hukumar ba da Lamuni ta Duniya IMF ta yi gargaɗin cewar har yanzu tattalin arzikin Zimbabwe na cikin mawuyacin hali. Tuni dai shugaban ƙasar mai jiran gado Emmerson Mnangagwa ya ce zai mai da hankali sosai wajen farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar. A gobe ne dai za a rantsar da shi. To Dr. Abubakar Kari malami ne a Jami'ar Abuja, kuma Isa Khalid ya tambaye shi ko yaya yake kallon makomar ƙasar ta Zimbabwe.
To gaskiya makomar ƙasar babu wani wanda zai iya cewa ga abin da zai iya faruwa. Na farko dai shi wanda ake masa tunanin cewa shine zai zama shugaban ƙasa, a zahiri ba shi da bambanci, kwakwaran bambanci da Robert Mugabe. Hasali ma tare suka yi duka gwagwarmaya tare, ya yi masa minista kashi-kashi har sau uku, ya masa mataimakin shugaban ƙasa. Za a iya cewa ra'ayinsu da alƙiblarsu da aƙidarsu kusan duka ɗaya ne. Amma mai kuma saboda yanayin da ya kawar da Mugabe, babu mamaki wata dama ta samu ga al'ummar Zimbabwe don su sake shata wa kansu wata rayuwa ta siyasa daban. Mewa za a dage cewa sai an yi canje-canje, kuma muhimman canje-canje wanda a ƙarshe ma suna iya kawar da jam'iyyarsa ta ZANU PF ko kuma a tilasta mata ta canja aƙidarta da kuma alƙiblarta. A taƙaice dai makomar Zimbabwe komai na iya faruwa.
To kamar wannan mai yake nufi ga siyasa ko kuma shugabanci a nahiyar Afirka gaba ɗaya?
To abin da yake nufi shine cewa akwai hanyoyi da dama wadda za a kawar da shugaba da yake kan karagar mulki. Ana iya juya masa baya ta fannin ƙin a jefa masa ƙuri'a. Sojoji suna iya masa juyin mulki. Sa'an nan kuma muƙarrabansa su kansu suna iya masa tawaye kamar yadda ya faru da a Zimbabwe. Wato kenan shugabanni da dama Suna da hanyoyi daban-daban ta yadda za su samu mulki ko kuma za su fita daga mulki.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Rwanda ta yi tayin karɓar 'yanci ranar Afirka har 30,000 da suka makale a Libya, bayan rahotannin da ke cewar ana sayar da su a matsayin bayi a ƙasar ta Libya. Ministar harkokin wajen Rwanda Louise Mushikiwabo ta ce saboda kisan ƙare dangin da aka yi a ƙasar ta, Rwandan ba za ta iya shiru ba yayin da ake gwanjon bil'adama tamkar shanu. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce tana jiran ta samu labari ko an ci gaba da kai kayan agaji zuwa Yemen ta jiragen ruwa, bayan Saudiya ta sanar cewar za ta sassauta matakin rufe tashoshin jiragen ruwan ƙasar da ke gabar Bahar Maliya. Saudiyar dai ta ɗauki matakin ne a farkon wannan watan bayan 'yan tawayen Houthi sun harba wani makami mai linzami zuwa birnin Riyadh. Wani jigo a jam'iyyar MPLA mai mulki a Angola ya yi kiran da a hukunta tsohon shugaban ƙasar Jose Eduardo dos Santos bisa zargin cin hanci da rashawa a lokacin mulkinsa na shekaru 38. Ambrosio Lukoki ya kuma ce ya kamata tsohon shugaban ya yi murabus daga mukamin shugaban jam'iyya. Ana jin akwai harsuna kimanin 2,000 da ake amfani da su a nahiyar Afirka. To amma ana fargabar cewa wasunsu na gaba da ɓacewa daga doron ƙasa, ganin yadda duniya ke ƙara dunkulewa. To BBC ta ziyarci al'ummomin San waɗanda tun asali mafarauta ne, waɗanda kuma su ne mutanen farko mazauna kudancin Afirka. Harshen nasu na fuskantar barazanar ɓacewa. Gari Ashatu Musa da ƙarin bayani.
Ana ta ƙoƙarin ceto ɗaya daga cikin harsunan da ke neman ɓacewa daga wannan duniya. Katrina Isu tana ɗaya daga cikin mutane uku da suka rage waɗanda ke jin harshen Nu. Ita da yannanta suna ƙoƙarin kare harshen da suka tashi da shi, wanda a yanzu Majalisar Ɗinkin Duniya ta amince cewa yana fuskantar babbar barazana.
Ina koyar da harshen saboda ba na son ya ɓace daga doron ƙasa. Ina son mutane da yawa su koyi harshen ta yadda zai ci gaba da bunƙasa ko da bayan na mutu.
Aka ce alkawari kaya ne. Katrina ta mayar da gidanta wata makaranta koyar da harshen na Nu. A kowane mako yaran yankin na zuwa gidan nata, inda suke kwashe awoyi suna koyan harshen. A wani ɓangaren kuma Dina tana gabatar da wani shiri a rediyo na haɗa kan 'yan ƙabilar Nama su kimanin 70,000 da ke zaune a faɗin nahiyar Afirka. Mulkin wariyar al'umma ya raba kawunan mutanen Namar. A yau kuma ba a ɗauki Nama a matsayin harsunan da aka san da su a hukumance ba a Afirka.
The white men come in.
Lokacin zuwan Turawa sun hana mu magana da harshen Nama. Ba mu da ta cewa saboda ba mu da ƙarfin yaƙar su.
Because we cannot fight him back.
Yayin da al'ummomin dauri ke ta ƙoƙarin ganin an dama da su a wannan zamanin, me yasa ne harshe ke da muhimmanci matuƙa wajen ɗorewa al'ada?
Idan baka da harshe, to baka da asali kenan.
Asalin al'umma dai shine ginshiƙinta, kuma shine gadon da za ta iya bar na baya.
To a fagen wasanni kuma, wata kotu a Italiya ta sami ɗan wasan ƙwallon ƙafar Brazil Robinho da hannu a fyaɗen da aka yi wa wata mata a 2013. An yanke mashi hukuncin ɗaurin shekaru 9 a kurkuku a bayan idansa. Ya dai musanta zargin kuma zai iya ɗaukaka ƙara. Robinho dai ya taɓa taka leda a AC Milan da Real Madrid da kuma Manchester City, yanzu haka kuma yana buga wasa a Brazil. A ci gaba da gasar cin kofin Europa kuma, yanzu haka Everton na fafatawa da Atalanta duk da cewa an yi waje da ita daga gasar. Tun farko kuma Arsenal ta sha kashi a hannun Cologne da ci ɗaya mai ban haushi. Sai dai dama Arsenal ɗin ta samu zuwa zagaye na gaba na gasar, amma ta so ta samu maki ɗaya ne domin kasancewa ta farko a rukuninta na H. To za ku samu duka waɗannan labaran ne a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Ƙarshen shirin kenan, a madadin kowa da kowa, ni Alhaji Jori Kulibali nake fata mun kwana lahiya daga nan London.